Kai, har ƙarfe 8 ta yi? Malam, na ji gado mai laushi. Wannan ina za a samu a gidajenmu? Ta ina? Wannan ba dole mutum ya makara ba. Wai waye ne? Kai. Shigo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai da ina kwana?
Lafiya.
Kun tashi lafiya?
Lafiya kalau. Ya aka yi?
Na zo yin shara.
Shara kuma?
Shara. Kuma Hajiya ta ce mun in gaya maka suna ƙasa suna dining table suna cin abinci.
To, to, to. To yanzu kin gane? Yanzu bari in na kintsa na fito sai ki zo ki gyara ɗakin.
To shi kenan.
Yawwa.
Sai an jima.
Hai! Alhaji, ka ji gado ba irin nan ba, ka ji laushi, nan ba dole ka yi bacci, dole ka makara. Allah, sai a yi sallan asuba 100 baka samu ɗaya ba. Wallahi. Hayya. Ah, to ai ba makilin ma. Mu sai da makilin. Hai. Amma ba alamu sun nuna zan huta a gidan nan. Alamu sun nuna zan yi shagali, zan yi yadda nake so a gidan nan. Kai! Allah kenan. Mai yadda ya so a lokacin da kuma ya so, baya shawara da kowa. Bai yi shawara da kowa ba. Jiya fa ina matsiyaci na, amma yau na waye gari a mai arziki. Ka duba gadon da na kwanta. Kai kai! Wai har 8 ta yi, in ban da yarinyar nan ta zo za ta tashe ni ma ba, ni ba zan ma san cewa ma gari ya waye ba. Ai yanzu alwala zan yi, in je in yi raka'a biyu in gode wa Allah da wannan ni'imomin da ya yi. Saboda wannan ba ƙaramin abu ba ne. Zan huta, zan ji daɗi sosai. Zan ji daɗi ba ɗan kaɗan ba. Wallahi tallahi, har sa yarinyar nan ta gama soya ƙoyayen nan.
Ka taso?
Daddy, ina kwana? Ina gajiya. Ina gajiya.
Ai na fita zan je masallaci, na tashe ka na ji baka tashi ba. Wanda na ga zan yi latti sai na wuce na ce to ita mahaifiyar ta sai ta taso. To ashe ma baka tashi mutane kuma da na dawo ban damu da in duba ba. Har tunanin kan sallah a gida sai suke tashi.
Ai yau ne kaɗai na ƙyale shi kuma mantawa na yi. Amma za a yi a ce mun tashi sallan asuba duka gidan nan ban tashe ka ba.
Ga abinci nan.
Ai baccin ne da na kwanta gaba ɗaya da na ji daɗin baccin shine sai na makara ban samu na tashi ba. Yauwa. Wallahi. To abin da ya sa da na tashi da wuri, ai daɗi da zan samu sallan safen. Wallahi.
To. Amma za ka iya cinye wannan abincin da ka zuba?
Saboda an jima idan na ci na ƙoshi, in na ji yunwa sai in ɗauka in ƙara.
A wannan gidan ne har kake maganan ka ɗiba abinci ka rage? Ai duk lokacin da kake buƙata za a baka. Baki ga yayanki ba ne, na ga baki gaishe shi ba.
Baki san shi ba ko?
A'a Abba, na san shi.
Jiya daɗi na ya min bayani a kan shi. Ina kwana, yaya?
Ba yaya za ki ce ba, ki ce ina kwana, darling.
Ka ce me?
A'a, gaisuwan da ta mun ne na bata ansa.
Ai gaba ɗaya mutanen gidan ya kamata a zauna a gabatar mashi da su har da su ma'aikatan, saboda duk ya san su, su ma su san shi. Wannan na san ba ku san shi ba, shi ne babban ɗana, kuma in ce ma ɗa ɗaya tilo, tunda dai na san a gidan nan ba ku taɓa ganin sa ba sai wannan karan. To alhamdulillahi, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Sadiku, wannan kuma ta kusa da kai yar uwarka ce. Kamar wa alaikum salam.
Akai. Tashi. Tashi koma can gurin.
Ai na gaya maka yarsa ce, ai shi ya haife ta, shi kuma ɗan ɗan uwana ne, ba ainihin wana ya haife shi. Eh, kawunka ne. Masha Allah. Ilu, ga Sadiq. Allah, alhamdulillah, muna cikin farin ciki Allah ya dawo mana da shi. Sadiq wannan ɗan uwana ne, kuma shi ne yake kula da mafi yawancin al'amurana. Saboda haka idan ma wani abin kake da buƙata, ba sai lalle ka zo gurina ba, shi duk abin da ka gaya masa zai yi maka shi. Yanzu kuma ina ganin ai kamata ya ce kai ma ka ɗan samu sauyi, ka san ka zo gidan mahaifinka, ko ba haka ba ne? Ila, ku fita da shi Allah, sai ka kai shi shago kanti mai kyau ya zazzaɓi kayayyakin da yake so.
Daddy, da dai ni a bani kuɗin in je da kaina in zaɓo wanda raina yake so.
To a duk yadda kake so ai ga kawunka nan, duk yadda kake so ai haka za ku tsara.
Ai ba komai, ba abin da ba za su iya maka ba.
Kai. Je ku je ku je a ci gaba da zabgogi ko? Eh, masha Allah. Sadiq, wannan duk abin da kake da buƙata, kamar yadda na gaya maka ɗan uwana ne gashi nan, kusan harkokina duk shi ke gudanar da su. Saboda haka in akwai wani abu da kake da buƙata, to kai mishi magana zai yi maka shi. Eh, ina jin wanda ban gabatar maka da shi ba shine direba ko Aminu.
Amana, amana malam, ina za ka?
Ban ga inda ka aike ni.
To ni fa duk ba wannan ba, ni kuɗi nake so ka bani.
Kuɗi wanda ka ban ajiya?
A'a, wanda babana dai ya baka ajiya.
Waye baban naka?
Shi Alhaji Sanin mana, ko ba za ka bayar ba ne in je in faɗa mishi?
A'a, dakata, dakata, dakata. Shikenan, to yanzu nawa kake buƙata?
Yawwa, ni 500,000 kawai nake so, ba wani kuɗi da yawa ba.
Kai! 500,000? Kai mahaukacin ina ne da zaka ce a ɗauki kuɗi maƙudai muraran 500,000 a baka? Kuɗin ubanka ne?
Eh? A kai na naka ne.
Ka nufin ubana?
A ni dai ban ce ba. Yawwa, to ni fa na fa gano ne ma fa kawai fa, ni kawai daga yau ba zan ƙara tambaye ka kuɗi ba, ina buƙatar kuɗi na san da zan je in karɓa. Yawwa.
Zo, zo. Ai ba za a yi haka ba. To shikenan dawo. Yanzu abin da nake so ka fahimce ni, na yarda zan baka 500,000. Amma ni zan rubuta miliyan 1 ne, sai in baka 500 ɗin, riƙe 500.
A'a.
Kadaranka da han.
A'a. To ai wannan kuma cuta ka kawo ciki ai.
A cuta? To ai abin da ya sa na kawo ka gidan kenan ai.
To na ji, shi kenan. Amma ni ma ina da kashedi. Dole ne daga yau ka dinga mutunta bukatuna, kana daraja bukatuna, duk abin da nake so a yi min. Idan kuma ba haka ba, daga sama har ƙasa zan baka matsala sun burka mai yadda aka wa wannan maganar gaskiya kenan, in ka ji shi kenan.
Sarki sannu.
Yau.
Ni ne na ce a turo mun kai saboda mu ɗan tattauna da kai dan na ji labarin diyarka da za a yi wa aiki. Haka ne?
Haka ne, ni ne.
Na ɗauki nauyin aikin gabaki ɗaya da duk kuma wani abu da za a yi.
Na gode ranka ya daɗe. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin. Zuwa yaushe ne aka ce likitan da zai yi aikin zai shigo?
Eh, ƙarshen wannan watan ne insha Allah ranka ya daɗe.
To, idan ya rage sauran kwana 5 sai ka zo ka tunatar da ni ko?
Na gode, na gode sosai ranka ya daɗe. Allah ya saka maka da alkhairi kuma Allah Ubangiji ya biya ka.
To, ina ganin ka je ofis na accountant, zan sa ya baka 100,000 ka ɗan yi kuɗin mota ko?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ba komai.
Allah ya biya ka.
Amin, amin.
Biya ka.
Amin, amin, amin. Ba komai ko da shike an saura. Wato abin da nake so ka gane shi ne a rayuwar yanzu mutuncin mutum wato abin da ya mallaka, ma'ana kuɗi. Idan ko baka da kuɗi ba wanda zai ga mutuncinka ko ya martaba ka ko kuma ya kimanta ka. A yanzu kuɗi ne kawai ake bi. Na san kana da iyali kuma kana da waɗanda suke zaune a ƙarƙashinka. Kuma na tabbata albashin da ake biyan ka a wannan kamfani ba zai ɗauki ɗawainiyarka gabaki ɗaya ba. Kuma na tabbata, na kuma tabbatar maka kana da mafita. Amma ka kasa fahimtar yadda za a yi ka cimma burinka. Me yasa?
Bana wasa da damar da na samu. A kulliyomin addu'a ta roƙon Allah nake in samu mafita. Inda Allah ya ajiye ni, a nan nake. Ba wai ba na son arzikin ba. Saboda ba ni da wani mafita, dole in tsaya inda ya ajiye ni.
Ina so ka ɗan matsa kaɗan daga inda kake, dan ni in taimaka maka, in har kai ma za ka taimaka min.
Da ina da yadda zan yi, da na taimaka maka. Ba don komai ba sabila da niyyar da ka yi domin taimakawa 'yata ta samu lafiya.
Kana da gudunmawar da za ka bani.
Wace iri ce? Ni kuma a shirye nake.
Ina so ka rinƙa rintsa idanunka a lokacin da wasu abubuwa kake ganin suna faruwa a ma'aikata, ko da ba ka rufe gabaki ɗaya ba.
A'a, ban fahimce ka ba.
Ina da hannu a cikin abubuwan da suke faruwa a kamfani ta ƙasa.
Gaskiya ne, babu abin da suke taimaka min da shi, sai dai albashi da suke biya na kawai. Ranka ya daɗe, amma wannan albashin shi ne hakkina. Za su dinga biya na hakkina. Kaga wannan yarjejeniya ne tsakanina da su. Ni kuma na riƙe musu amanar abin da aka bani aiki a cikin ma'aikata, ni ma na riƙe musu.
Malam Muhammadu, ka koma baya, ka yi waige ka gane cewa ‘yarka fa yanzu tana cikin halin rashin lafiya. Kuma babu abin da zai ba ta lafiya ta samu lafiya akan wannan ciwo nata fa sai kuɗi. Kuma yanzu na buɗa ma yadda za ka samu kuɗi, ka samu a yi mata aiki ‘yarka ta samu lafiya, kuma kana rintsa ido.
Gaskiya ina so, amma idan halak ne. Idan kuma ba halak ba ne, tabbas ni zan yi haƙuri domin in samu arzikin lahira. Domin babu wani arziki tabbatacce sai arzikin lahira. Haka babu arziki sama da rahamar Ubangiji Allah. Idan ƙaddararta ba za ta warke ba, idan likitocin duk duniya za su taru, ba su isa su ba ta lafiya ba. Haka kuma idan Allah ya sa a ƙaddararta za ta warke, ko da bayan raina za ta samu lafiya. Domin Allah Ubangiji baya bacci, kuma shi masanin kowa da komai ne. Na dogara da shi.
Malam Muhammadu, tashi ka je na sallame ka.
Na gode mai gida. Na barka lafiya.
Ka ji matsiyaci. Ni za ka yi ma wa'azi? Dama haka aka ce shi matsiyaci ko a cikin man gyaɗa ka saka shi, in ka ciro shi zaka ya fito fari bat. Yaro bai da kashin arziki.
Kai, wannan wani ɗan iska ne ke so ya taka ni?
Kabuwaya.
Ka yi haƙuri, na san rashin gani na da baka yi kwana biyu ba zai za ka ɗan nuna damuwa da wasu abubuwa. Ka yi haƙuri, ina nan, abubuwa ne kawai suka ɗan yi min wani yawa wallahi.
Kabuwaya.
Eh, mota ba? Tawa ce.
Kadalla gafara can. Uban waye zai baka wannan mota ka ce mota ka ce? Wallahi ƙarya kake.
Babana ne ya siya mu. Kabuwaya. Kabuwaya, ka tsaya mana. Kabuwaya.
Kabuwaya. Kabuwaya.
Wallahi abin da nake faɗa ma da gaske ne.
Ka fara sata ne ko kuwa fasa ƙauri?
Wani irin sata na fara, ya za ka ce haka? Eh? Kawai dai Allah ne ka hanyar arziki na.
Arzikin ya zubo ma ne daga sama dare ɗaya?
Ba haka ba ne. Ta harkan wasan kwaikwayo na samu wayannan da abin da nake gaya ma ɗin. Kana ji na? Akwai wani bawan Allah ne da Allah ya haɗa ni da shi, sunan shi Ilu. Shi ne ya ɗauke ni ya kai ni gidan wani alaji. Ya kai ni wannan gida a matsayin ni ɗan alajin ne. Saboda ɗan alajin ya daɗe da mutuwa. Shi kuma alajin har gobe bai yarda ɗansa ya mutu ba. Shi ne aka kai ni a matsayin ɗan shi na bogi. Ka gane? To sanadiyan haka ne na samu gida, na samu mota, ga kuma kuɗi.
To wannan arzikin da kake faɗa na mota da kuma 'yan kuɗaɗe sannan da gida, ina mai tabbatar ma in kai wasa zai sa sanadiyar dawwamarka a gidan yari. Domin wannan ilin da kake faɗa, wallahi billahi ba mutumin arziki ba ne.
To duk rashin ɗa'arsa daidai nake da shi, ni kar nake kallon shi.
Hello. Eh, ina zuwa ɗan yalo.
Ni da na zo in ɗauke ka mu ɗan tafi gurin babies 'yan mata mu ɗan shakata.
Hayya jarumin ya zo, wa zai ja da gwarzo, tara ruwa bakan gizo, hayaki uban hazo, dutse kashe kai furre za kai ake wadandazo. Ga kabuwaya, ga kabuwaya, kabuwaya, ga kabuwaya. Kabuwaya ka gagara, ga maganin duka mai kangara, ka bige maza shakira, waye zai ja da kai? Ɗarɗar ake yi da kai, ɗarɗar ake yi da kai, sa maza gudu sai da kai, baka gudu sai dai cusa kai. Ga kabuwaya, ga kabuwaya, kabuwaya, ga kabuwaya.
Kabuwa ya cikin taro, namiji nake ban tsoro, take nake horo, ni ne maganin ƙwaro. Idan ka kai ƙwaro, mu gwada ban jin tsoro.